أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana barka da sake saduwa a cikin wannan darasi na biology. Har yanzu muna tattaunawa a cikin characteristics of living things, wanda a yau za mu tattauna insha Allahu cikin abin da ya shafi wato wata ɗabi'a ko kuma halayya da living things yake da shi, shine reproduction, haihuwa. Reproduction, haihuwa. Menene reproduction? Reproduction is a biological process by which a living organism produces a new individual of the same species. Is a biological process by which a living organism produces a new individual of the same species. Wannan shine abin da ake kira da ainihin wato reproduction. Wata hanya ce ta rayuwa ta biology wanda living organism, shi asalin halittar mai rai, yakan samar da a new individual. New individual ɗin nan muna nufin offspring. Ina fata an gane, new individual of the same species, ma'ana wanda yake da wato nau'i iri ɗaya. Kullum idan mun ce species a cikin yaren biology, muna nufin a group of living organism that are similar in structure and characteristics and can mate naturally to produce a fertile offspring. Wannan shi ake kira da ainihin wato species. Wani ayari na ainihin wato living organism waɗanda suke da tsari da ɗabi'u da halitta iri ɗaya, the same structure and characteristics kenan, and can mate naturally. Sannan a ɗabi'a, a yadda Allah ya yi halitta, suna iya yin aure a tsakaninsu su samar da yaron da kuma shi ma zai iya samar da yaro. Shi ake ce ma fertile offspring. So shi wannan reproduction yana da ainihin wato amfanoni. Na daga cikin amfanin shi dai mun sani Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sanya shi hanyar da yake ainihin wato rayuwa take wanzuwa. Shi yasa daga cikin ainihin wato importance ɗin shi shine continue the existence of a species. Ita ce hanyar da wani ayari na ainihin wato nau'in halitta yake ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa. Da zaran an rasa production, to wannan species ɗin, wannan ayarin nau'in living organism ɗin da suka daina samar da ainihin wato reproduction, suka daina samar da offspring, to wa'innan za su ƙare. Sannan na biyu daga cikin amfanin shi akwai replaces the species that die. Yakan taimaka wajen wato ayari ko gungun organism da suka mutu a sake samar da wasu. Sannan yana ƙara increases ainihin population, yana ƙara yawan al'umma. Sa'annan ɗabi'a ta huɗu, wato pass hereditary characteristics from parent to offsprings. Ma'ana ta hanyar wannan reproduction ɗin ne, wato hereditary characteristics, wato ɗabi'u na ainihin wato na halitta, ƙwayoyin halitta, ɗabi'u na halitta ake samun su daga iyaye zuwa ga ‘'ya'ya. Sa'annan shi wannan da na biyar daga cikin amfanin shi, ensure survival of life on earth, shi ne yake tabbatar mana da rayuwa a doron ƙasa. So reproduction ɗin nan ya kasu gida biyu. Kashi na farko, basically akwai two types of reproduction. Na farko akwai asexual reproduction, na biyu muna da sexual reproduction. To za mu ɗauki na farko. Na farko shi ne asexual reproduction is a process by which a living organism produces one or more genetically or nearly identical offspring without fertilization. Zan maimaita: is a process by which a living or a single parent, shi ne ma ya fi daidai, bari in rubuta. Is a process by which a single parent produces one or more genetically or nearly identical offspring. Wannan shi ne asexual reproduction. Is a process, wata hanya ce, by which a single parent, ta yadda uba guda ɗaya, ma'ana ko uwa ko uba, shi produces one or more genetically or nearly identical offspring, wanda yake samar da wato ɗa ɗaya ko biyu wanda yake ɗauke da irin ƙwayoyin halittar uba, ko dai 100% ko kuma 99%. Shi ne ma'anan genetically identical ko kuma nearly identical offspring. Ma'ana shi irin wannan ainihin wato reproduction ɗin, na farko dai ba a samun fertilization a cikin shi, ma'ana ba a samun haɗuwar mace da namiji. So kun ga kenan a nan muna iya ƙarawa mu ce without fertilization. Sai definition ɗin ya zama complete, comprehensive definition. It's a process by which a single parent produces one or more genetically or nearly identical offsprings without fertilization. Wata hanya ce da uba ɗaya kawai ko kuma mahaifi ko mahaifiya suke samar da ɗa guda ɗaya ko guda biyu, ainihin wato wa'innan ‘ya'yan da aka samu suna zama ko dai sun gado ƙwayoyin halittar abin da ya samar da su 100% ko kuma 99, amma ba tare da an samu haɗuwar mace da namiji ba. Wannan shi ne ake kira asexual reproduction. Irin wannan ‘ya'yan da aka samu, offspring da ake samu daga asexual reproduction, su ake ce ma clones, su ake ce ma clones. Clones. So abu na gaba da za mu tattauna shi ne characteristics of asexual reproduction, ma'ana ɗabi'un shi. Na farko dai, one parent only shi ne na farko. Shi daga cikin characteristics ɗin shi akwai one parent only, ma'ana ba a buƙatan iyaye guda biyu domin samar da ɗa. Uba ɗaya ne kawai ko uwa guda ɗaya su ne suke samar da irin wannan ainihin wato ainihin wato asexual reproduction. Na biyu, no fertilization, babu haɗuwa ta mace da namiji, babu haɗuwar ƙwan namiji, maniyyin namiji da kuma ƙwan mace. Na uku akwai kuma shine fast process, yana yawa, sorry, yana sauri, ma'ana shi baya ɗaukan dogon lokaci ake samar da ‘ya'ya. Na huɗu shi kuma produces many offsprings, yana samar da ‘ya'ya da yawa a lokaci guda. Ina fatan an gane. So zai iya samar da 100 ko wani abu makamancin haka a lokaci guda. Sannan na biyar akwai little genetic variation. Little genetic variation. Me nake nufi da little genetic variation? Ma'ana su ‘ya'yan da aka haifa, bambanci tsakanin DNA ɗinsu, ma'ana ƙwayoyin halittansu, da kuma bambanci tsakanin ƙwayoyin halittan iyayen, kusan babu bambanci. In ma akwai, is very little, ɗan kaɗan ne. Misali, ka ɗauki ainihin wato citta, citta tana samar da ‘ya'ya ne ta hanyar ainihin wato asexual reproduction. So ka ga cittan da ka shuka, ita asalin cittan, ina fata an gane, da ‘ya'yan da ka samu ba su da bambanci. In ma har akwai bambanci, za ka ga kai in an ce ka nuna bambancin, ba za ka iya nunawa ba. So wannan shi ne ma'anar little genetic variation. Bari mu ba da misalin irin halittun da suke yin irin wannan asexual reproduction. Na farko akwai bacteria, akwai ainihin amoeba. Bacteria da amoeba suna yin ainihin wato asexual reproduction ne ta hanyar wani tsari da ake ce ma binary fission. Binary fission. Bacteria da amoeba su suna yin reproduction ne ta hanyar binary fission. Menene binary fission? Binary fission is a process by which a living organism copies its complete DNA, then split into two equal daughter cells. Each receives a copy of the genetic material. Is a process by which a living organism copies its DNA and split to make two daughter cells. Ma'ana shi irin wannan, ko mu ce two equal daughter cells. Shi irin wannan ainihin wato binary fission shi ne ainihin, mun dai san me binary, shi ne abu guda biyu. So mun san me fission, rabuwa. So ma'ana rabuwa gida biyu, kamar ita bacteria da amoeba yadda suke shi, wato ita uwar da za ta samar da ‘ya'ya tana copying ɗin DNA ɗinta ne, ma'ana tana da DNA, misali bacteria ɗin ce nan wurin. So sai ta copy DNA ɗinta, ga DNA ɗinta ta kwafa daga jikinta. In ta yi copy guda biyu, ina fata an gane, to shi ne sai ta samar da ainihin wato ɗa. Ga yadda process ɗin yake. Shi ne na farko, ita ainihin wato cell ɗin wadda za ta yi binary fission ɗin, ma'ana za ta yi binary fission, ma'ana za ta yi asexual reproduction ta hanyar binary fission. So na farko, mataki na farko shi ne za ta ainihin cell growth.
A nan idan mun ce cell grow, muna nufin ita parent organism ɗin za ta zama increase in size, ma'ana za ta ƙara girma sosai. So idan ta ƙara girma, second step shine DNA replication. DNA replication yana nufin shine ita wannan ainihin wato living organism ɗin, kamar bacteria ɗin ko amoeba, za ta kwafi DNA ɗinta, exact copy na DNA ɗinta. Sannan bayan ta kwafa, abu na uku daga cikin matakin shine sai a samu ainihin wato DNA separate. DNA separate. Abin da ake nufi da haka shine, misali idan ainihin wato bacteria ce wannan, so idan ta kwafi ainihin wato DNA ɗinta, so DNA ɗin za su rabu da juna, ga asalin DNA, ga asalin copy, ga asalin DNA, ga exact copy ɗin. Ina fata an gane. So idan suka rabu da juna, sai ya zamanto sai a samu cell elongate. Ita asalin bacteria ɗin wadda za ta yi binary fission ɗin, uwar kenan, sai ta ƙara tsawo, sai ta ƙara tsawo. In ta ƙara tsawo, to wayannan DNA ɗin da ta yi copy, kowanne sai ya zo ainihin opposite end. Misali, ga bacteria ɗin nan yanzu ta ƙara tsawo, to wayannan DNA ɗin sai wannan ya zo nan, sai wannan ya tsaya nan, opposite end ɗin kenan. To daga nan sai a samu cell division. Kawai shi cell ɗin sai ya rabu biyu, sai ya zamanto yanzu an samu ta rabu gida biyu, kuma shikenan ta haihu kenan. To wannan shi ake ce ma binary fission. Sannan akwai ba daga cikin misalin ainihin wato asexual reproduction, akwai budding. Budding ma'anan toho, kaman yeast da hydra, su suna yin haihuwa ne ta hanyar budding. In na ce budding, buddin, toho, su samar da outgrowth. Ma'ana shi ne in aka samu yeast, to sai a samu wani ɗan ƙaramin yeast sai ya fito a jikin shi. To daga nan sai ƙaramin sai ya kwafi DNA ɗin asalin inda ya fito. To shikenan sai ya rabu da ɗan baban shi, shikenan shi ma an haife shi kenan. Sannan misali na uku, kaman albasa, kaman ginger, dukkaninsu suna haihuwa ne ta hanyar asexual reproduction. Advantage ɗin asexual reproduction akwai is very fast, yana da sauri sosai. Sannan disadvantage ɗin shi akwai little genetic variation, ma'ana wato kusan abin da ke ga uba shine yake ga ɗa na ƙwayoyin halitta, ba bambanci. Wanda in an sami irin haka, to matsala da za a iya samu shine disease spread easily. Ma'ana idan cuta ta samu, cutar da za ta iya kashe uba za ta iya kashe ɗa. Ina fata an gane. Sannan entire population may die from one disease. Gaba ɗayan irin wa'innan ainihin wato abin da aka haifa suna iya mutuwa daga irin cuta guda. Shi yasa misali in ka ɗauko ainihin wato citta, idan citta ta samu matsala, to duk abin da za ta haifa za ka gan shi da matsala, saboda akwai little genetic variation, ma'ana ƙwayoyin halittar abin da aka shuka shine irin ƙwayoyin halittar abin da za a haifa. Ina fatan ana tare da ni. So next abin da za mu yi magana shine second ainihin wato type of reproduction, shine sexual reproduction. To menene sexual reproduction?
Is a production of new living organism through the fusion of male gamete and female gamete during fertilization. Is a production of a new offspring through fusion of male gamete and female gamete during fertilization. Wannan shine ainihin wato sexual reproduction, shine samar da ɗa ko kuma samar da sabon new organism ta hanyar fusion. An ce fusion, ana nufin haɗuwa na male gamete da female gamete, ma'ana maniyyin namiji da ainihin wato ƙwan mace a lokacin da suke haɗuwa. In an ce fertilization a ainihin biology is when sperm and egg join to form the first cell of new organism. Shine lokacin da maniyyin namiji da ƙwan mace suka haɗu domin su samar da cell na farko na living organism. So wannan shine fertilization. Sannan characteristics na ainihin wato shi sexual reproduction shine na farko dai two parents, dole ne a samu iyaye guda biyu saɓanin asexual reproduction. Na biyu akwai fertilization, dole sai an samu fertilization, ma'ana haɗuwar maniyyin namiji da kuma ƙwan mace, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara kuma ya gaya mana ma a cikin Alƙur'ani, baina sulbi wat tara'ib. Sa'annan shi characteristics na uku, akwai shi irin wannan reproduction ɗin yana samar da genetically different offspring, ma'ana ƙwayoyin halitta da yaro kan samu suna zama daban da na uba, suna zama daban da na uwa. Saboda kaga shi ga uba, ga uwa, ga ɗa, za a ɗebi ƙwayoyin halittan uba, a ɗebi ƙwayoyin halittan uwa, sai a haɗa su a samar da ƙwayoyin halittar ainihin ɗa. So yanzu akwai chromosomes da za su haɗu da na uwa da na uba sun sha bamban. So saboda haka yaro shi ma sai ya zo da nashi daban. Zai zamanto yana da wani ɓangare na ɗabi'u da characteristics na uban shi, zai zamanto yana da wasu kuma na uwar shi. So sai su haɗu kuma sai su samar da wani daban kuma. To irin wannan shine ainihin wato genetically different offspring. Sannan shi kuma is slower, ma'ana bai yin sauri, tunda sai an yi wata 9 ko wani abu makamancin haka idan abun nan ne. Misalan waɗanda suke irin wannan haihuwar akwai mutane, akwai flowering plant, akwai kuma animals, dabbobi. Sannan advantage ɗin shi akwai genetic variation, shine one of the most important, genetic variation. Me yasa? Saboda in akwai genetic variation, ma'ana ƙwayoyin halittan sun bambanta. Kun ga asexual reproduction babu genetic variation, ko kuma kawai there is a little genetic variation. Saboda haka idan an samu cuta ta ainihin wato tsirrai ta shafi mutane, ta shafi wannan shekara, za ka ga duk nau'in wannan abun ya lalace. So amma yanzu shi irin wannan, saboda akwai genetic variation ɗin sosai, ƙwayoyin halitta ɗin suna bambanci da na uwa da na uba da wanda aka haifa. So cutar da za ta iya kashe ɗa ba lallai ba ne ta kashe uba, ko cutar da za ta iya kashe uwa ba lallai ba ne ta kashe ɗa, saboda kowanne da irin tsarin yadda jikin shi yake responding ga ita ainihin cutar. Sa'annan kuma za ka samu da yawa wasu daga cikin offsprings ɗin, abin da aka haifa ɗin, they are tolerant to extreme temperature. Wasu za ka ga uba yana da jin sanyi sosai, wani kuma za ka ga ɗan ne yake da jin tsananin zafi shi kuma, ko kuma a'a, kowa ya bambanta da nashi. Sannan Akwai great resistance to diseases. Sa'annan kuma irin wannan ko cuta ta zo, za ka ga ana samun garkuwa, ma'ana wato muƙawama, wato fito na fito, jikinka zai iya faɗa da wannan cutar ta yadda ba za ta iya halaka nau'in wannan species ɗin ba. To wannan shine ainihin wato kaɗan abin da za mu iya ambatawa a cikin reproduction. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka yi liking, ka yi commenting. Ina fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ainihin albarkaci rayuwarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.